Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har yanzu dai muna babi na biyu ne a inda muke ɗauko wato representative ko wakili na wa'innan kingdoms ɗin da muke da su. Yanzu za mu shiga kingdom Animalia, wanda dukkansu mun ce eukaryote ne. To shi kingdom Animalia za mu ga representative ɗinsa a phylum Protozoa su ne Amoeba proteus da Paramecium caudatum da kuma Euglena viridis. So za mu fara da structure ko siffa na Amoeba proteus. Amoeba dai single cell ce kuma colourless ce, haka take 0.07 millimeter, microscopic kenan, kuma ba ta da wani shape, shapeless ce, wato jelly like animal. Tana nan kaman wato halitta ce mai yauƙi-yauƙi haka. Tana ƙunshe da cytoplasm da kuma nucleus. Cytoplasm ɗin ya rabu zuwa outer granular nuclear wanda ake kira ectoderm, wato riɓi na waje kenan shi ne ectoderm, da kuma inner granular layer, wato akwai riɓi na cikin jiki wanda yake yana ɗauke da wasu granules ɗin ƙwayoyi da ake kira endoplasm, wancan ectoplasm ne na waje. Shi ectoplasm ɗin is bounded by a thin flexible cell membrane, wato ya zagaye yake da wani tantani wanda yake mai kaman roba wanda ake ce masa plasma membrane. Shi plasma membrane yana da aiki kaman haka: shi yake wato riƙe dukkan cells content ɗin, wato abin da ke cikin cell ɗin gaba ɗaya, ya zama yanzu halitta ce guda cells. Saboda haka ko da ya shiga ruwa ba zai iya dispersing ya tarwatse ba haka. Shi cell membrane kuma ana ce masa na shi amoeba ana kuma ce masa plasmalemma. Na ɗaya kenan. Na biyu daga cikin aikin shi cell membrane ɗin nan ko plasma membrane na amoeba, yana preventing ɗin animal from sticking to the substratum as it moves along slowly. Ma'ana yana hana wato ainihin amoeba ɗin ta zama ta liƙe wa jikin wani abun da take kai, ko na abinci ne ko wani abu, a lokacin da take motsawa. To wannan yana hana shi, wannan yana hanawa haka. Sannan na uku, it controls the exchange of material between the animal and its surrounding medium. Ita take lura da shiga da fice na kayayyaki da abubuwa tsakanin waje da kuma cikin cell ɗin na amoeba. Cell membrane ɗin tough ne, wato yana da tauri kuma elastic ne, kamar roba ne, enough to allow the forming and deforming of pseudopodia, wanda yake sa a samar da abin da ake kira pseudopodia da kuma discharging na contractile vacuole zuwa waje, wato a fitar da contractile vacuole wanda yake. Na biyar daga cikin fa'idar wato cell membrane ko plasmalemma na amoeba shine yana ba da dama engulfing of food, wato haɗiɗiyar abinci, ƙwayar abinci, wato food particles, da kuma formation of food vacuole, ya zama ya samar da vacuole na abinci a cikin jikinsa. To wannan shine ayyuka na shi plasmalemma ko cell membrane na amoeba. Shi pseudopodia ɗin nan kaman wani ƙafafunsa ne haka wanda yake ba na gaske ba, wanda yake amfani yana motsi da kuma samun abinci, wato karɓan abinci. Sannan ma kuma da musayar iska na oxygen da carbon dioxide da ammonia wanda yake kamar excretion kenan. Duk yana occurring ne a ta ectoplasm. Endoplasm ɗin is divided into an outer viscous portion called plasmagel. Shi endoplasm ɗinsa, wato riɓi na cikin jikinsa, Wato an karkasa shi zuwa wato na waje wanda ake kiransa plasma gel, da kuma na ciki wanda yake ruwa ne da ake ce masa plasmasol. Shi plasmasol yana ɗauke da waɗannan cytoplasmic structures ɗin, wato ƙananan sassa kamar contractile vacuole da food vacuole da kuma nucleus. Duk ana samun sa ne a plasmasol. Contractile vacuole shi a zagaye yake na shi amoeba ɗin, yana kuma da aiki kamar haka: yana excreting ɗin waste liquid products such as dissolved ammonia, wato yana fitar da ammonia daga cikin jikin amoeba kenan. Yana kuma regulating amount of water and mineral salts that enters and leave the cell. Wato yawan ruwa da mineral salts da yake shiga yana fita daga cell ɗin, shi contractile vacuole ne yake regulating ɗinsa, yake ainihin saita shi. Wannan abun ana kiransa osmoregulation. Shi kuma food vacuole yana samuwa ne idan amoeba ta haɗiye abinci, ta yi engulfing ɗin abinci, to wannan wajen sai ya zama shi yake ɗan riƙe da abincin ɗin ya kuma yi digestion ɗinsa. Amoeba tana da nucleus. Nucleus shi ma shi ne muhimmin structure a cikin amoeba, cell ɗin amoeba. Nucleus ɗinsa kuma shi ma is bounded by nuclear membrane, yana zagaye ne da tantani na nuclear membrane. Kuma yana da pores, wato ‘'yan ƙofofi, ta inda shi nuclear materials ɗin yake da connection ko da alaƙa da cytoplasm na shi wannan cell ɗin. A cikin nucleus ɗin kuma akwai nucleolus. Shi nucleolus ɗin nan shi ne yake farar da ko initiating ɗin cell division, wato ya zama cell ɗin ya hayayyafa, ya rabu. Shi function of nucleus shi ne yana controlling ɗin directly ko indirectly cellular activities, ma'ana duk wasu ayyuka na cell, nucleus ne yake controlling ɗinsa, kamar shi ne ƙwaƙwalwa na cell ɗin. Kuma yana ɗauke da chromosomes, which are heredity units. Chromosomes heredity units ne, ma'ana su ne suke ƙunshe da saƙonni na gado na halittar wannan amoeba ɗin, wannan kowace halitta su ne chromosome. Saboda haka nucleus a nan abun nan ɗin yake, a nan chromosome ɗin suke. Sannan kuma yana initiating ɗin cell division kamar yadda muka yi bayani. So Allah za a ga structure ɗin amoeba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.